Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato Hantsi Top TV. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. A ƙasar Najeriya dai rahotanni sun ce an fara kakkaɓe wasu daga cikin gagga-gaggan 'yan ta'adda a wuraren da suka fiye yawan kai hare-hare a jihohin Zamfara da Katsina da kuma Sokoto da kuma Niger. Wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙƙwaf kan harkokin tsaro, Manir Sani Fura Girke, ya ce akwai ƙwararan alamu da ke nuna ana samun nasara a yaƙin da ake yi da 'yan bindiga. Gaskiya halin da ake ciki, musamman kwanaki 17 da suka wuce tun da aka fara matsalar rashin tsaro, ba a taɓa samun irin wannan nasara ba, saboda yadda ake fatattakar ɓarayin dajin, ba a jira sai sun kawo hari ba. Bin su kawai ake ana yaƙar su daga su har dabbobin nasu, a cewar shi Manir Sani Fura Girke. Shugaban waɗannan 'yan ta'adda, wato Kacalla Ali, wanda kusan babu kamar sa a wajen satar mutane da garkuwa da su ko kuma satar dabbobi, saboda yana da yara sama da mutum 2,700. Kuma shi ne yake da iko da jihohin Zamfara da Kaduna da Neja da Kebbi da wani yanki na Nasarawa. Kuma ya yi ƙarfin da yake da alaƙa da 'yan Boko Haram, amma sai ga shi an gama da shi cikin ƙanƙanin lokaci daga shi har tawagar tasa. Sannan kuma an gama da wasu kacallolin irin su Kacalla Jafaru, wanda dabarsa ke nan kusa da dajin Munhaye a ƙaramar hukumar Tsafe. Sai kuma Begu, wanda shi ma ya addabi yankin ƙaramar hukumar Ɗanmusa da ke jihar Katsina. Da wani yanki na Kankara da ma wani yanki na jihar Zamfara da sauran kacalloli da dama waɗanda duk aka hallaka su, in ji shi wannan ɗan jarida. Munir Sani Fura Girke ya ce akwai hanyoyi da ake gano cewa an hallaka waɗannan 'yan bindiga. Kusan duk inda waɗannan 'yan bindiga suke suna kasancewa ne kusa da ƙauyuka kuma suna mu'amala da mutane, saboda haka duk wanda aka kashe su da kansu suke faɗi, kuma waɗanda aka yi garkuwa da su idan sun dawo sukan ba da labari. Sannan jami'an tsaro suna ɗaukar hotuna, daga nan ake gane waɗanda aka kashe. Malam Munir ya ce 'yan bindigan na tserewa daga dabbobinsu, musamman saboda yadda mutanen wasu jihohi suka ɗauki matakin kare kansu da kuma yadda jami'an tsaro ke ɓarin wuta kan 'yan bindiga. Saboda haka ne suka fara komawa jihohin Taraba da Adamawa, saboda abin ya yi musu tsauri da yawa, kusan babu inda za su fita da mashina 10 ba a kai musu hari ba. Haka ne ya sa idan za su fita ba su sanya fitilar mashinansu domin tsoron kada a kawo musu hari. Ɗan jaridan ya ba da shawarar cewa ya kamata sauran jihohi da 'yan bindigar ke tserewa su fara ɗaukar matakin kare kansu. To, kada ku manta, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu da labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin labarai. Mun gode.